Kafin ya rasu, Ayatollah Khamenei ne mai ƙarfin faɗa a ji a Iran. Mutum ne mafi iko a ƙasar. Ya fara mulki a shekarar 1989 bayan mutuwar Ayatollah Khomeini, wanda ya samar da jamhuriyar musulunci shekara 10 kafin nan. Ya kasance jagoran siyasa da na addini. An yi imanin cewa Khamenei dama yana son Ali Khamenei ya gaje shi kuma ya ci gaba da adawa da ƙasashen yamma. Ya girma a birnin Mashhad kuma ya zama malami tun yana yaro. Amma da yake ya san a matsayin jagoran addini yana buƙatar gina ƙarfinsa, sai ya mayar da hankali kan hakan. Ya cimma hakan ne ta hanyar haɗa kai da sojojin ƙasar masu tsatsauran ra'ayi da dakarun juyin juya hali. A shekarar 1997 da aka zaɓi wani malami Muhammad Khatami a matsayin shugaban ƙasar, Ayatollah Khamenei ya hana shi sauya tsarin mulki. Khamenei ne zai yanke hukunci kan makomar ƙasar ba shugaban ƙasar ba. A shekara ta 2009 ya fuskanci babban ƙalubalensa na farko a lokacin da aka riƙa zanga-zanga bayan zaɓen shugaban ƙasar da wasu Iraniyawa suke ganin amurɗe don baiwa ɗan takara mai tsatsauran ra'ayi nasara. Ayatollah Khamenei ya zargi abokan adawar Iran, wato Amurka da Isra'ila, da hannu a lamarin. Sai kuma zanga-zangar matsin tattalin arziki ta ɓarke a Disambar shekarar 2025, lamarin da ya ɗauki hankalin mutane a duk faɗin duniya. Dubban mutane ne suka mutu yayin wannan zanga-zangar. Wani batu na daban da ya riƙa janyo cece-kuce shine shirin Iran na samar da makaman nukiliya, wadda ta daɗe tana janyo rikici. Ga ƙasashen duniya, shirin na Iran ya zama babban abin damuwa. A shekara ta 2015, Ayatollah Khamenei ya sanya hannu kan yarjejeniyar da za ta dakatar da gwamnatinsa kera makaman nukiliya domin ɗage wasu takunkuman da aka saka mata. Bayan shekarar da aka cimma wannan yarjejeniyar, Iran ta ci gaba da shirin nata. Lamarin da bai yi wa Donald Trump daɗi ba, sai Trump ya fice daga yarjejeniyar a shekara ta 2018. Iran dai ta nanata cewa suna shirin ne don kare kai ba don kai hari ba. Amma Amurka da Isra'ila ba su yadda ba. Dalilin da ya sa suka fara kai hari wuraren ƙera nukiliyar tun Yunin shekarar da ta gabata. Ayatollah mutum ne da baya tsoron barazana daga ƙasashen waje. A ƙarshe dai ya zama mai kare Iran har ya mutu.
Ayatollah Ali Khamenei, jagoran addinin Iran, tasirinsa ya kawo hannan ƙasashen Afirka. Za a riƙa tunawa da jagorancinsa ba wai a Iran kaɗai ba, har a nan nahiyar Afirka. Duk da yawancin musulmai a Afirka mabiya mazhabar Sunni ne, amma Iran ta yi shekaru tana yaɗa da'awar Shi'a a nahiyar. Ƙasar ta yi haka ne ta hanyar gina masallatai da cibiyoyin raya al'adu da makarantu da kuma shirye-shiryen rediyo. Bayan rasuwar Khamenei, an yi tattaki a jihohin arewacin Najeriya da dama da kuma makwabciyarta jamhuriyar Nijar, inda 'yan Shi'a suka fito domin nuna alhinin kashe shi da aka yi. Ga 'yan Shi'a, jagoran addinin ya zarce shugaban siyasa, shine jagora kan al'amuran addini kuma babban mai fatawa da kuma fashin baki. Najeriya ce ke da mafi yawan mabiya Shi'a a Afirka, kuma miliyoyin mabiyan suna nan a arewacin Najeriya. Jagororin Shi'a a can sun ce da yawansu na kallon Khamenei a matsayin alƙibla. Tasirin Shi'a a Najeriya, ƙasa mai yawan jama'a a Afirka, ya fara ne a shekarun 1990 bayan juyin juya halin Iran, inda ya zaburar da Sheikh Ibrahim Zakzaky, wanda ya kafa harka Islamiyya wato Islamic Movement of Nigeria. Tun daga lokacin, makarantu da ilimin Shi'a da cibiyoyin al'adu suka bunƙasa ba wai kawai a Najeriya ba, har zuwa ƙasashe kamar Gambia da Ghana da Kamaru da kuma Burkina Faso, inda dukka suka yi mubaya'a ga Khamenei. Ga mabiyansa da dama, tarihin Khamenei a Afirka na da alaƙa da yaɗa ilimin addini da tallafin karatu a Iran da kuma ƙaruwar Shi'a a Afirka ta Yamma. Mutuwarsa ba wai kawai lamari ne na siyasa a Gabas ta Tsakiya ba, wani gagarumin sauyi ne ga mabiya mazhabar Shi'a a faɗin duniya.